Talakan Mutum. Babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Jinjina mata kai na yi, ni kuma a talaka zan tafin mata. Zaro ido na yi. Me yasa za ka yi haka? Nadiya ba za ta taɓa kula ka ba, Bilkisu ta faɗa. Murmushi na yi. Idan ita bata fuskanci inda duniya ya sa gaba ba, ke ina tsammanin kina da hankali. Dan na ji kina mata nasiha, kina tunanin Nadiya ta san so na gaskiya kuwa? Kafaɗa ta ɗaga. Zai iya yiwuwa tunda tana son Yusuf. Ba son shi take ba. Ko ma tana son shi, to ba na aure ba. Na ɗan uwantaka take mashi. Nadiya tana duba burinta ne ba son ranta ba. Yusuf idan ta aure shi, tana ganin burinta zai cika, za ta huta yanda ranta yake so. Ki yi tunani, idan da Yusuf baya da komai, Nadiya za ta kula shi ne? Shiru Bilkisu ta yi cikin nazari. Kai ma nan ka yi magana abin dubawa. Amma ta yaya za ta gane mai son ta kuma ta so shi? Yauwa, yanzu kika yi magana. Nadiya tana da masu son ta da gaskiya. Amma burin zuciyarta ba zai bari ta tsaya ta kalle su ba. Don haka nake so na fito mata ta sigar da ba ta so. Don mu bambance wanda za ta zaɓa, burinta ko son ranta. Ni kuma zan taimaka maka. Don ƙawata ta fuskanci gaskiya, ta gane son ranta ya fi burinta muhimmanci a duniyarta. Daga nan ne muka shirya duk yanda zan bayyana gare ki a matsayin faƙiri. Jin kiran sallar la'asar ya sa ya dakata daga bani labari. Yanzu tashi mu yi sallah. Idan kika ci abinci sai na ƙarasa miki labarin yanda kika wahalar da ni. Sati na 2 bayan na kammala ayyukan da na san suna da muhimmanci, sai na koma don na fuskance ki. Farko abin da na fara yi shine kama haya gidan Kaka Zuwaira, wanda duk cikin shirina ne take zama kakana. Sannan batun aikin gidan biredi ba gaskiya ba ne, don ganin da kike min nan bakin ƙofa. Iyakata bakin nan. Ba na jure zafin cikin gidan. Amma fa duk na saye su. Duk wanda zan tambaye su za su ce nan nake aiki. Na kwashe wata ɗaya ina zama wurin, kullum ina kallon sanda za ki Islamiyya da dawowarki. Tun ba ki kula da zamana wurin har hankalinki ya kai kaina. Na sha wahalar rayuwa saboda rashin sabo da yanayin wurin da nake zama. Ga shi duk ayyukana sun dakata, kuma ban damu ba. Kin san abin da ke ɓata min rai? Ran da na fara zuwa wurinki ganin wannan Yusuf, ji na yi lokacin kamar na haɗiye zuciya. Abin dariya da kika kira ni da faƙiri. Sunan fa da farko haushi ya bani, amma da na fuskanci yana sa ki nishaɗi sai ya koma burge ni. Har na koma bana jin komai idan mutanen gari suka kira ni da faƙiri. Kin ciri tuta, matar faƙiri, ya faɗa yana ɗaga min gira. Murmushi na yi ina sake mishi kiss a kuncin shi. Kamar yadda ka ciri tuta cikin maza. Ci gaba ya yi. A hankali kika fara sakin jiki da ni. Abin da ya min daɗi duk da na sha wahala, don ke ba ƙaramar rigimamma ba ce. Ga tsokana, don na tabbatar da saninki kike sanyo man gamin bautan kaya. Wani lokacin ko wanka ba ki yi, kike fito man, don kin san ba na so. Kin san halinki da ya burge ni? Duk shawaran da Bilkisu muka tsara za ta baki, ba ki yi aiki da ko ɗaya ba. Sannan kin dawo kan hanyar da nake so. Duk da wani lokaci kina botse min. Gimbiya, kin bani wahala kafin na same ki. Wani lokaci sai na yi nisa ki doka min kira, dole na juyo na amsa kira. A cikin wannan shekaru 2 da muka yi tare, duk tafiyar da nake cewa na yi Lagos, ƙasar waje nake zuwa, inda buƙatar hakan ya taso daga wurin aikina. Daga nan kin san duk abin da ya faru har aurenmu, wanda kika tsallake Kaso mafi rinjaye na jarabawan da nake miki bayan aurenmu. Shi ma zaman da muka yi a wancan gidan duk cikin gwada ki ne. Wata 3 ban nemi komai wurinki ba. Na yi tunanin za ki yi irin na 'yan matan zamani. Sai na same ki da kunya ba kamar yadda na yi zato ba. Gaskiya kin yi ƙoƙari, don ban yi tsammanin za ki ƙara tsallake wannan tarko ba. Sai ga shi kin bani mamaki. Ko a ranki ba ki kawo hakan ba. Kin nuna min ke ba irin su ba ne ba, 'yan matan zamanin. Sai na ƙarshe, rabo ki da gida da na yi ba tare da sanin ki ba. Kuma a lokacin kika nuna min ba ki ƙaunar wannan daular. Ke dai na mayar da ke wancan gidan namu. Abinda a lokacin na yi tsammanin za ki yi murna ki nuna ko a jikinki. Share ki da na yi, kika kama harkokinki. Tun da farkon haɗuwarmu abin da na ji kina faɗi kenan. Sai kika bani kunya, kina nuna Sale fa faƙiri kike so. Ba ki buƙatar duk wani jin daɗin, matuƙar faƙirinki zai dawo gare ki. Tabbas kin cika masoyiya ta ƙwarai. Kin rusa duk burinki saboda soyayyar faƙiri. Dole a jinjina miki. Ke jaruma ce kuma mata ta gari wacce ta samu nagartacciyar tarbiyya daga iyayenta. Kyakkyawar runguma na bashi, hawaye na ziraro min daga ido. I love you, love you so much. Ƙara rungume ni yayi jikin shi. Meye na zubar min da hawayenki masu tsada? Bayan lokacin kuka ya ƙare sai farin ciki? Kar ki sa baby na shi ma ya zama ruwa-ruwa. Ashe haka kake so na? Da na yi asaranka, da na yi babban rashin da ba zan samu makamancin shi ba. Ka yafe min, ka yafe min duk abin da na yi maka. Na faɗa cikin kuka. Shh! Ba na son ƙara jin wannan maganar. Ni baki min komai ba, idan ma kina tunanin kin min, ni ban gani ba. Saboda duk cikin love nake kallon shi. Don haka ki yi murna. Ya faɗa yana share min hawayena. Wannan yini zan iya kiran shi da daddaɗan yini a rayuwata. Mun fayyace ma junanmu kalar so da ƙaunar da muke ma juna. Tabbas, faƙiri rayuwata ne. Ina matuƙar son shi. Ban tashi tunawa da Bili ba sai da aka kira sallar magarib. Ai kau, na sha sheri wurinta. Daɗi miji, daga cewa bari na gwada, ƙila ya gwashile ni, shine na ji shiru. Ta faɗa tana ɗauraye hannunta a kicin. Rungume ta na yi. Na gode da samun ki a matsayin 'yar uwa. Haƙiƙa kin fi ƙarfin ƙawa ko aminiya. Soyayya ta gare ni baki ba zai faɗi ba zuwa gare ki. Ina godiya gare ki da aminiyar kirki. Ɗago kaina ta yi daga kafaɗanta tana share min hawaye. Haba, meye na kuka? Tsakanina da ke ba wannan. Soyayyar mu daga indallahi ne. Zan iya komai saboda farin cikinki. Kalla ki gani, na shirya miki abincin da na san kin fi so. Sai dai ban sani ba ko babies ɗinmu yana so? Murmushi na yi, duk abin da ya fito daga hannunki dole na so shi. Bari na yi wanka sai na zo na ci. Kusan raba dare muka yi muna hira mu uku har da Suleiman. Dariya kawai muke idan muka tuna da wani abun da na yi na iya shege. Balle idan muka je wurin malam da kalar haukan da na yi musu, har ana riƙe ni. Jin cewar da malam ya yi bana da wani mijin sai faƙiri. Dariya Suleiman ya kama har da kwarewa. Rayuwa mai daɗi muka shimfiɗa cikin watannin nan. Ba ƙaramin morewa soyayya muka yi ba. Kula da tarairaya ba wanda bana samu. Ko wash na ce yanzu za ka ga ya ruɗe, yana tambaya ta lafiya? Ko fita aiki sai na yi da ƙyar yake tafiya, sai ya ce, yanzu lokacin kula da babies ɗina ne. Da baki bari na ji ɗuminsu ba daga farko. Idan ya faɗi haka sai dai na yi dariya na ce, ko yanzu lokaci bai ƙure maka ba, sai kai ta jin ɗuminsu har illa ma sha Allah. Umma kowane lokaci cikin kira da aiko 'yan biyu zuwa duba ni.
Ni ma ganin yadda take damuwa da ni ya sa bana wasa da al'amarinta. Ina matuƙar girmama ta, sannan duk ƙarshen weekend can gidan nake yini. Duk fushin da Suleiman zai yi, can nake kwana wani lokacin. Sai dare ya yi ya lallaɓa ya shige ɗakina. Duk ki yi ki gama fushin, ba inda za ki. Ke ba ki tausayin kanki? Ko ita Bilkisun ta san laluranki? Suleiman ya faɗa cikin faɗa. Ganin duk kalar rarrashin da ya min, ban haƙura da son tafiya bikin auren Bili ba. Zaune nake na miƙe ƙafafuwana da suka kumbura. Don yanzu watan ciki na 8. Gashi jibi ake fara bikin. Ni kuma na kafe sai na je. Duk da Bilin da kanta ta zo har gida ta faɗa min ta yafe. Don Allah na yi zamana kar na je. Ni kuma bana jin zan iya haƙura da halartar bikin 'yar uwata Bili sukutum. Baki nake turowa hawaye na zubo min, sai shashsheƙa nake. Bikin Bili ce fa, kake cewa ba zan je ba? Kana ganin ya dace? Ai ke abin da kike shirin yi shine dacewa. Ban taɓa ganin mai kunnen ƙashi irin ki ba. Mai za ki yi a wurin kina haka? Bayan ki zaman ma mutane kaya da ƙaton cikinki? Ya ƙarasa faɗa da zolaya. Kuka na fashe da shi da ƙarfi jin abin da ya ce. Ni wallahi na gaji da wannan cikin. Dama haka kake so don kana min dariya. Shi yasa kullum kake addu'a yayi girma sosai. Na faɗa cikin rigima ina shure-shure da ƙafafuwana duk da da ƙyar nake juya su. Bai san lokacin da ya bushe da dariya ba. Wai shi yake mata addu'a cikinta yayi girma. Kai Nuri, ta san ta kan rigima. Da yaushe kika ganni ina miki addu'ar cikinki yayi girma? Cikin fushin dariyan da yake min na jefa mishi fulo. Ba kai ne kullum sai ka musu magana su yi girma ba? Sannan kana sa ni in ci abinci da yawa don babies ɗinka su fito da girma? To ai gashi nan, ko fita bana so na yi saboda shi. Daurewa ya yi daga dariyar da ke kama shi, don ya san yana yin dariyar wata rigimar ce zai ɓullo. Gashi yana cikin wata rigimar. Kin ga, ki yi haƙuri. Na ji, ni na yi addu'a cikin ya yi girma. Yanzu dai ki bar maganar tafiya, ni zan wakilce ki. Ai ni ma abokiyata ce. Ta yaya? Ni ba zan yarda ba. Da Umma zan haɗa ka. Ai da farko ya ce min za ka bar ni je, sai yau kuma ka ce a'a. Na faɗa cikin rigima. Lokacin Nuri cikin bai yi girman haka ba. Kuma ni ban so ki je ki wahala ne. Kin ga ko lafiya baki cika ba, ga ƙafafuwanki da suke kumbure. Ki tausaya ma kanki mana. Ya faɗa cikin rarrashi. Da gaske ni fa na botsare, ni sai na je wannan bikin. Ganin duk dabaran shi ban yarda ba, yasa ya kira Umma a waya ya faɗa mata komai. Cewa ta yi ya bani wayar. Gaishe ta na yi cikin ladabi kamar tana gani na. Aishatu, ba za ki yi haƙuri da tafiya bikin ba? Sai na tura su Maryam su je. Umma ta faɗa cikin rarrashi na. Jan hancin kukan da ke shirin kubce min na yi, Umma, ina son zuwa ne. Shikenan, bari kuka, ba dai za ki iya tafiyar ba? Umma ta faɗa. Ban san lokacin da murmushi ya suɓuce min a fuska ba. Don na san wannan tafiyar kamar na yi shi ne na gama. Eh Umma, to ba ni shi a waya. Miƙa mishi wayar na yi, ya karɓa yana hararata. Don ya san tun da ya ga ina murmushi ya san Umma ta riga da ta ɓata mishi tsari. Kana ji na? Ka yi haƙuri, ka bari ta tafi bikin, ko hankalinta ya kwanta. Tunda ta ce za ta iya zuwa. Umma ta faɗa bayan Suleiman ya karɓa waya. Ya ce, Umma, bai kamata a biye mata ba. Ba ki ga yadda ta kumbura ba kwana biyun nan. Rigimar ta ne kawai, ko daga can gidan su Baba ya ce ta yi zamanta ma. Kukan ne ba na so tana yi, kar ya jawo mata wani illar. Ka san yanzu sai dai a lallaɓa ta. Tunda cikin ya tsufa, komai za ka ga ba ta maka daidai. Umma, in dai baki biye mata ba. Idan ta gaji da kukan sai ta bari. Tunda bata san ciwon kanta ba. Yanzu haka tana zuwa ba zama za ta yi wuri ɗaya ba. Kuma ta zo ciwo ya taso. Ya faɗa cikin kufula yana aika min da harara. Ba komai, Allah zai kare. Yanzu ka je ka kai mata booking jirgi, ko gobe ne sai ta tafi.
Ba don ran shi ya so ba ya amsa ma Umma, don yana gama wayar ya tashi ya fita ba tare da ya kalle ni ba. Dariya na yi, duk abin da za ka yi ba zan damu ba, tunda na samu tafiya. Ba don ya so ba, washe gari ya sa ni jirgi sai garin Minna. Mamata ta yi faɗa da ta ganni. Sai da ta kira shi ta mashi maganar me yasa ya bar ni na taho. Shi dai haƙuri ya bata. Mun sha shagalin bikin Bilkisu tare da angonta Kamal, duk da ban wala yanda nake so ba. Amma ba laifi. Duk wanda ya ganni sai ya tausaya min saboda yanda cikin ya yi ƙasa-ƙasa. Ga shi da girma masha Allah. Wani abin Umma Bili ke zaunar da ni ɗaki ta ce na huta. Haka muka sha biki aka miƙa amarya ɗakinta. Sai dai mu ce, amarya Allah ya bada zaman lafiya. Tun tashina daga baccin safe nake jin jikina wani iri. Rashin ban jin ciwon komai ya sa da ya tambaye ni lafiya kike? Na yamutsa fuska. Ɓata fuska na yi, lafiya ƙalau. Bana jin daɗin jikina ne kawai. Matsowa yayi ya shiga taɓa jikina, ina yake miki ciwo? Ko cikin ne? Ya tambaye ni cikin ruɗewa yana dafa cikin. Ganin yadda ya fara tada hankalin shi ya sa na ce ba fa wani abu ba ne. Jikin ne kawai yake min nauyi. Cikin tausayawa ya ce sorry ko? Ko na kai ki wurin Umma? Haba, ba komai fa. Kar ka tashi hankalinka, idan ina jin wani abu zan faɗa maka. Ka ga idan ka faɗa ma Umma hankalinta zai tashi. Ba don ya yarda ba ya ce shi kenan. Da zaran dai kin ji wani abu, ki yi saurin faɗa min. Jinjina mishi kai na yi cikin dauriya, don yanzu ko mara na murɗa min yake. Bayi ya ja ni ya min wanka, don tunda cikina ya tsufa shi yake min komai. Allah Allah nake ya gama min wankan don ciwon ƙara gaba yake. Shi kuma bai kula ba. Sai da ya shafa min mai yana shirin sa min kaya na ce, ka je ka yi wanka, kar ka yi latti da yawa. Wa ya ce miki zan yi latti? Ke dai bari na ƙarasa ladana. Ya faɗa yana zubo min doguwar rigar da nake sa ire-irensu. Da sauri na tsugunna ƙasa na dafa gado, don yanzu kam ciwon mara na yake gadan-gadan. Daman ina Allah Allah ya shige bathroom. Wayyo, wayyo Allah mama zan mutu. Shi kaɗai nake ambata don tunda na zo duniya ban taɓa jin ciwo irin wannan ba. Ina nan ina muƙurƙusu na ji wani ruwa yana bin ƙafana. Kafin ka ce me har na ji wani abu yana tunkaro min gaba kamar zan tsage gida biyu. Jikina nan take ya kama rawa, da ƙarfi na riƙe jikin gado ina salati. Don yau na sadakar mutuwa zan yi. Nishin da ban san daga ina yake fitowa ba ya ƙwace min, lokaci ɗaya sai ga kan bebi waje. Jikina ko'ina sai karkarwa yake. Lokacin da bebin ya ƙarasa faɗowa ƙasa tare da ƙwala kuka. Inya inya, sannan na ji wani yunƙurin na ƙara taho min. Sauri kawai yake ya samu ya gama wanka, don shi bai yarda da shirun Nuri ba. Tsayawa ya yi tsam da watsa ruwan da yake. Idan ba kunnen shi ƙarya ya ji mai ba, sai ya ji kamar kukan jariri. Tsaki ya yi tare da dariyar kanshi. Idan ba halin shirmen shi ba. An gaya mishi haihuwar sauƙi gare ta. Shi da shigan shi wanka za a ce ta haihu? Yana shirin ƙara watsa ruwan ya ƙara jin kukan, wannan karon babu ƙaƙƙautawa. Da wani irin hanzari ya zari tawul ya ɗaura. Gaban shi yana faɗuwa ya fito. Turus ya yi tsaye bakin ƙofa. Cikin matuƙar mamaki yake ƙare masu kallo. Yara biyu kwance gabanta suna ta wutsul-wutsul. Ita kuma idanunta rumtse. Bai san lokacin da ya ƙarasa gare ta ba. Gudu ya yi ko sauri, bai san kowanne a ciki ya aikata ba. Shi dai ya tsinci kanshi rungume da ita, ganin tana sauke numfashi. Cakumar shi ta yi da ƙarfi kamar za ta karya shi. Shi kuma sai aikin sannu yake mata. Ba ɓata lokaci wani bebin ya ƙara faɗowa. Komawa jikin shi na yi ina sauke ajiyar zuciya. Don yanzu ji nake kamar an cire min ciwon da nake ji. Sannu, sannu Nuri. Allah ya miki albarka. Shi kawai yake faɗi cikin ruɗewa, ya rasa yadda zai yi da babies ɗin. Sai ya taɓa wannan, ya taɓa wannan.
Daga kwancen da nake na ce, "Ka kira Umma." Na faɗa, ganin ya rasa abin da zai yi, ga su ko cibiya ba a yanke masu ba. To, bari na kira ta. Ya faɗa cikin ruɗewa yana waiwayen mu. Ya tafi ɗauko wayar. Wani irin sakarci ne wannan? Ta yaya yarinya tana naƙuda? To masu sauraro.